Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'arij. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 25. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wallazina fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum. Allah ya ce daga cikin dukiyoyin waɗannan bayin Allah da ya siffanta su da alkhairi, Allah ya ce akwai haƙƙi wadda yake sanannen haƙƙi. Waɗansu malamai suka ce yana fitar da zakkan dukiyarsa domin shi ne haƙƙi wadda yake sananne ƙayyadadde. Waɗansu malamai suka ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, wannan haqqun ma'lum ya shafi hatta dukiyarsa da babu zakka a kanta, yakan cire wani abu sanannen kaso domin taimaka ma addinin Allah da kuma taimaka wa bayin Allah. Lissa'il wal mahrum, sannan yakan taimaka ma wanda ya zo ya roƙa ya ce a taimake shi, wal mahrum, da kuma wanda ya kame kansa baya iya roƙo ne amma dai bayi da shi. To yakan lura cewa yanayin wane da irin halin da wane yake ciki yanayi ne na rashi, sai ya taimake shi ba tare da ya zo ya roƙe shi ba. To kaga wanda ya kai wannan matuƙa a wajen taimakon bayin Allah, to ai lallai ya tashi tsaye domin gina lahirarsa. Zai taimaka ma wanda ya zo ya roƙe shi ya ce ya taimaka mishi. Sannan shi da kansa kuma ba a roƙe shi ba, yakan lura da kamammun da ba sa iya roƙo, waɗanda ba su da wadata, kuma ya cire ya taimaka musu. Allah ya ce to yana daga cikin waɗanda suka nisanta suka kuɓuta daga waɗancan miyagun sifofi da aka siffanta waɗansu bayi da shi na innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Suwaye ba sa cikin waɗannan sifofi? Allah ya ce illal musallin. To kuma yi ta jero sifofinsu har kan waɗannan sifofi da muka kwana a kansu. Allah ya sa mu cikin bayinsa tsayayyu akan imani da ayyukan alkhairi. To yau za mu tashi a farkon aya ta 26. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم والذين يصدقون بيوم الدين.
Yana daga cikin sifofinsu Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina yusaddiquna biyawmiddin. Allah ya ce su ne waɗanda suke gaskatawa biyawmiddin, game da ranar sakamako. Sun gaskata alkiyama, sun gaskata alkiyama, sun yadda cewa rayuwar da suka yi a duniya ba ita kaɗai ba ce rayuwa, akwai wata rayuwa a bayanta. Wannan sai ya sa yadda suke ƙoƙari wajen su amfani rayuwarsu a duniya, haka kuma suke amfani da wannan rayuwar ganin sun gina lahirarsu, don sun yi imani bayan wannan rayuwar akwai wata rayuwa. Yusaddiquna bi yawmiddin, suna masu gaskatawa game da ranar sakamako, sun yarda da ranar alkiyama, sun yi imani ranar alkiyama gaskiya ne. Bayan wannan rayuwa za a mutu, bayan an mutu kuma za a yi rayuwa, rayuwar barzakh. Bayan wannan rayuwa kuma za a yi tashin alkiyama, a je a tsaida mutane a yi musu sakamako, sannan kowa ya koma makomarsa, wuta ne ko aljanna. Allah ya tsare mu daga wuta, Allah ya azurta mu da aljanna. Wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, Allah ya ce sun gaskata game da ranar sakamako, ranar alkiyama. Yana daga cikin rukunin imani guda shida, mutum ya yi imani da Allah.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Allah ya ce ba shine tsantsanta da'a ma Allah, riƙe addini da kyau ba don kun juyar da fiskokinku gabar ko yamma kun riƙe sallah. Allah ce ba a nan take ba. Walakin albirra, amma tsayuwa akan addini da gaske, yi ma Allah da'a da gaske, man amana billahi, ya tabbata ga wanda ya yi imani da Allah. Ya yi imani da Allah, ya yi imani da Allah. Ya yarda akwai Allah. Ya gaskata Allah. Ya gaskata rububiyar Allah, ya gaskata uluhiyar Allah, ya gaskata duk abin da ya tabbata cikin al'asma'u was sifat. Walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir, ya yadda da ranar alkiyama. Yana daga cikin al'amarin da ya maimaitu da yawa a cikin Alkur'ani shine magana akan ranar alkiyama. Domin idan aka yi nasara akan mutum, imani da ranar alkiyama ya kafu a cikin zuciyarsa, to insha Allah ya dace da shari'a. Shi yasa waɗannan rukunin imani guda shida, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, wanda yayi imani da Allah da ranar alkiyama, yayi imani da mala'ikun Allah, yayi imani da littattafan da Allah ya saukar wa manzanninsa, yayi imani da su manzannin da Allah ya aiko zuwa ga al'ummominsu. Na shida shine yayi imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri. Waɗannan rukunin imani guda shida, inda za ka yi ta bibiyan Alƙur'ani za ka ga wadda Allah ya fi haɗa su suka fi tafiya tare, imani da Allah da ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? Ba kasafai za ka ji an ce imani da Allah da ƙaddara, imani da Allah da manzanni, imani da Allah da littattafai. Wato imani da Allah da ranar alkiyama ya fi maimaituwa akan sauran. Jama'a muna fahimta? Sai ka ji annabi na cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Dhalika yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Imani da Allah da ranar alkiyama. Duk lokacin da ka tabbatar kai imani, ka sakankance akwai tashi. Bayan an yi wannan rayuwan, wannan rayuwan samfoti kawai wani abu ne wurin aka yi shi, abin da aka kawo ka don ka yi kayi ko baka yi ba, da sakamako da moran sakamakon duka yana gobe kiyama. Shi yasa ai Allah ya ce wallazina yusaddiquna biyawmiddin, ranan sakamako. Sun yi imani da ranar sakamako, domin babban abin da zai faru a filin alkiyama shine sakayya wa bayi. Liyajzi allazina asabu
ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Kamar wani ne yayi tambaya, wai idan an yi tashin alkiyaman nan me da ne kan? Allah ya ce liyajzi allazina asa'u bima amilu, kawai don Allah yayi sakamako ma waɗanda suka munana ayyukansu. Wa yajzi allazina ahsanu bil husna, yayi sakamako ma waɗanda suka kyautata da mafi kyawun sakamako shine gidan aljanna. Allah ya ce abin da zai faru kenan a ranar alkiyama, sakamako da in sakamako da liyajzi allazina asabu bima amilu. Allah zai yi taron alkiyama ne, Don ya yi sakayya ma waɗanda suka munana da mummunan sakamako. Wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. A saka ma wadda suka kyautata da sakamako mafi kyau, shine gidan aljanna. Allah ya samu aljanna. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Wa anna lil insani illa ma sa'a, ba abin da dan adam zai samu, Allah ce sai abin da ya aikata. Ba dan yi aiki a ɗauki ladan a baka ba, ba da ka yi aiki a ɗauki ladan a bani ba. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura, kuma aikin da a gani. Yura fil mujrimuna bisimahum.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Dan giya baka da buƙatar sai an ce maka wannan dan giya ne ranar alkiyama. Yura fil mujrimuna bisimahum. Mazinata baka da buƙatar wani na kuka yana ya shiga uku ranar alkiyama, kuma wai kana jiran sai an gaya maka me aikinsa. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا.
Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Kowane ɓangare group group ne. Idan kafirai ne, group group ne. In fajirai ne, group group ne. 'Yan caca ga tawagarsu, 'yan giya ga tawagarsu, 'yan neman mata ga tawagarsu, 'yan bidi'a ga tawagarsu, 'yan shirka ga tawagarsu. Duk yadda mutum ya kai, akwai ɓangaren da zai tafi a kai. To su ma masu tsoron Allah haka. Wasiƙan ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran, su ma masu tsoron Allah za a raka su aljanna group group. Amin. Ga 'yan kiyamun laili, ga ma'abuta alqur'ani, ga 'yan biyayya ma iyaye, ga ma'abuta sadaka, ga ma'abuta ayyukan alkhairi daban-daban daban-daban. Idan aka ce ka ci aljanna, Allah ya sa. To yanzu za a duba cikin ayyukan alkhairin ka wanne ne yayin rinjaye. Sadaka ce, kiyamun laili ne, tsantsanta tauhidinka ne, yawaita azumin nafilfilinka ne. Sai aka samu yawaita azumin nafilfilinka shi yafi yawa a cikin ayyukan alkhairinka, sai a saka cikin tawagan yan yawaita azumin nafila. Wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jaza'al awfa, sannan a saka mishi sakamako mai kyau, cikakken sakamako. To shine maliki yawmiddin. Kowa za a yi mai sakamako a ranar alkiyama da irin aikin da ya aikata. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
wa ni'ma ajrul amilin. Nan ma da Allah ya zo siffanta mutanen kirki, Allah sai ce wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda idan suka yi wata alfasha, ba su kyautata ba, ba su kyautata ba, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu ta hanyar watsi da dokokin Allah, zakarullah, Allah ce sai su tina Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ke gafarta zunubai in ba Allah ba? Ma'ana sun san ba mai gafarta zunubi in ba Allah ba. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ce amma ba su dogewa akan sabon Allah bayan sun gano cewa sabon Allah ne. Allah sai ce ula'ika jaza'uhum.
To irin waɗannan mutanen sakamakonsu magfiratun min rabbihim, wata gafara Allah ce za mu yi musu, wata gafara da su samu daga ubangijinsu, wa jannatun, da kuma gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramai suna gudana a ƙasan waɗannan gidaje na gidan aljanna, khalidina fiha, Allah ce da su dawwama a cikin gidajen aljanna. Allah sai ce wa ni'ima ajrul amilin, ma da sakamakon waɗanda suka aikata aikin alkhairi. Kun ga su ma ga aikin da suka yi. Allah sai ya ce ula'ika jaza'uhum, sakamakon su, to abin da za a yi ta yi kenan ranar alkiyama. Wannan yayi kaza a bashi aljanna kaza, wannan yayi kaza a kai shi aljanna mataki kaza, wannan yayi kaza a mai sakayya da kaza. To haka su ma munanan ayyuka. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim?
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Waɗannan maɓarnata su ma da suka yi ɓarnarsu yadda suke so, su ma Allah sai ce ula'ika jaza'uhum, waɗannan mutane Allah ce sakamakonsu anna alaihim la'anatallahi, la'anar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ikati, da mala'ikun Allah, wan nasi ajma'in, da la'anar mutane baki ɗaya Allah ce za mu ɗora shi a kansu, khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan la'ana da azaba, la yukhaffafu anhum al'azab, Allah ya ce azaba kuma babu sauƙi, wala hum yunzarun, kuma ba za a sassauta musu ba. Jama'a mun ji duka sakamako ne, duka sakamako ne. To abin da za a yi ta yi kenan ranar alkiyama, wane yayi kaza sakamakonsa kaza, wane yayi kaza sakamakonsa kaza, wane yayi kaza sakamakonsa kaza. Wannan sakamako akan miskala zarra Allah yana yi. Daidai da ƙwayar komayya na aikin alkhairi za ka gan shi, za a baka sakamako. Daidai da ƙwayar komayya na sharri za ka gan shi, za a baka sakamako a kai. Jama'a muna fahimta? Wallazina yusaddiquna bi yawmiddin. Wancan da aka bashi takaddarsa da hannun dama yana ha'u muqra'u kitabiya wa amma man utiya kitabahu.
وأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafinsa da hannunsa na dama, Allah ya sa muna cikin su. Fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, sai yayi ta bin kan bayin Allah yana ga littafi na ku karɓa ku karanta ku gani. Jarabawa ai an cike ne. In kaga an zo da gudu ana miƙa ma sakamako ko jarrabawar firamare ne an cire. Ha umqra'u kitabiya, sai ya ce inni zanantu ai aikantu anni mulaqin hisabiya, ya ce dama ina da yaƙini akwai ran da za a tirke ni a mun hisabi, shi yasa a can na gyara zama. To su ne wannan wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, sun gaskata ranan sakamako, dama ya san ranan za ta zo. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ya ce dama na tabbatar zan gamu da hisabina, shi yasa na tsaya na yi makaina faɗan ta natsu. Allah ya ce fa huwa fi ishatin radiya, to yana cikin rayuwa yardadda don Allah ya yarda da shi. Fi jannatin aliya, yana cikin aljanna madaukakiya, qutufuha daniya, Nunannun 'ya'yan itatuwa na gidan aljannan, Allah ce suna kurkusa da shi. Sai a ce mishi kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha, madalla, congratulation da wannan dama da kuka samu, wannan alkhairi da kuka samu. Hani'an, muna muku murna da wannan alkhairi da kuka samu. Amma kyauta aka basu, bima aslaftum fil ayyamin khaliya, saboda aikin da kuka gabatar a kwanakin da suka wuce a can duniya. A nan ake neman aljanna, a nan ake neman aljanna. Jama'a, mun fahimta? Kulu washrabu hani'an bima aslaftum, saboda abin da kuka gabatar a baya, fil ayyamil khaliya, a cikin kwanaki da suka shuɗe a baya. To a nan rayuwar duniya ake wannan shirin, ake kintsawa. Allah ya ce to sun gaskata, suna masu imani da ranar sakamako. Saboda ka ranar sakamako gaskiya ne. Duk daren daɗewa Ubangiji zai tada duniya, a tada bayi, amma mutane hisabi, kuma a ba ma kowa sakamakon aikinsa. To imani da wannan ranar, gaskata wannan ranar, shine yin aiki don riskan alkhairin wannan ranar. Jama'a, mun fahimta? Amma ka ce ka yi imani, ka yi imani, ka gaskata, ka gaskata, amma duk abin da zai ja maka bacin rai a wannan ranar sakamakon bai dame ka ba, kaga ai gaskatawanka baka more shi. Allah ya ce wallazina yusaddiquna bi yawmiddin. To sai Allah ya ce
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Allah ya ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Allah ya ce kuma su ne waɗanda suke tsorace game da azabar ubangijinsu. Ka tsaya ka yi nazari akan azaba, ka yi nazari a game da wuta, ka yi nazari da abin game da abin da ka karanta ko ka ji an karanta game da al'amarin wuta. Abin tsoro ne ko ba abin tsoro ba ne? Abin tsoro ne. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, suna razane, suna firgice game da azabar ubangijinsu. Gaba sai ya ce inna azabar rabbihim
إن عذاب ربهم غير مأمون.
Inna azabar rabbihim ghairu ma'mun, ghairu ma'mun, domin azabar Ubangiji, azabar ubangijinsu ba a bar amincewa ba ce. Ma'ana mutum ya ce ba komi, ko ya yi irin share ta mance tun nan, ko ya ɗauka in wani abu ya taso ya taki wani abu. Allah ya ce azabar Allah ba a bata wannan aminci. Shine a wani guri ya ce afa aminu makarallah, inna azabar rabbihim ghairu ma'mun. Karka yadda, kar ka yadda wuta, kar ka yadda da ita, kar ka yadda da ita, kar ka sallama mata, kar ka sallama mata. Faɗuwa a jarabawar jami'a shine don ma baka ci ba an kore ka, zaka je ka kama yin wani abu. Banda wuta, kar ka sallama mata. To suna firgici. Wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Allah yana siffanta mu'minai na ƙwarai, ya ce wallazina yu'tuna ma atau, su ne waɗanda suke ba da abin da suka bayar. Sun yi ƙiyamun laili, sun yi imani, sun yi sadakokinsu, sun karanta alkur'ani, sun yi duk abin da ya dace, amma wa qulubuhum wajila. Allah ce amma zuci hankalinsu a tashe yake. Allah ce hankalinsu a tashe yake. Ba su aminta ba, ba su ji wai sun sha su magana ya wuce ba. Ga hadisin nan a cikin Bukhari, ran da wannan bama gujan ya caki Sayidina Umar da wuka a cikin masallaci. Ma'amun ya ce wuka ce mai baki biyu da ya burma ma Sayidina Umar yana jan sallar asubahi, sai da ya fasa buladan Sayidina Umar. Aka kira likita ya zo ya duba Sayidina Umar, ya zo ya duba, ya ce a kawo mishi ruwan nabis. Ruwa ne da ake yinsa da dabino, yadda kaga irin zobo ɗin nan aka ba Sayyidina Umar, yana sha ruwan na tuttuɗowa ta kan cinyansa. Sai ce a kawo mishi madara, aka kawo, ya ba mu Sayyidina Umar, yana sha madaran na tuttuɗowa ƙasa.
Sai ya ce mishi ausi ya amiral mu'minin. Ya ce mishi kai wasiya, kai wasiya. Yana daga cikin abin da muka rasa, doktor, a tsakaninmu. Za a yi ta kewaye mutum, wani har alamun mutuwa sun fara bayyana a jikinsa, amma wai ana jin bai kamata a ce mishi yi wasiya. Ko a rayuwa ta yau da gobe, ai akwai abin da kake rafkana. Ai ba ce mishi za a yi zai mutu ba, shi wadda zai gaya mishi ya isa ya ce zai mutu ne? Rai ai a hannun Allah yake, amma tana da alamu, tana da alamu. A ja hankalinsa, a nuna mishi matsayin wasiya a musulunci. Kuma yin wasiya ba shi yake nuna cewa za ka mutu ba, amma dai wani abu ne da Ubangijinka ya shar'anta a shar'ance cewa kar ka yi sakaci da wasiya, musamman a irin wannan lokaci. Ita wasiya fa, ita wasiya, Abdullahi dan Umar ya ce yadda annabi ya yi mana magana akan wasiya, ba ma daidai ba ne mutum ya kwana biyu, ya kwana biyu yana da wani abu da yake so ya zartas ko ya yi wasiyarsa, face ya rubuta ya ajiye a ƙasan filan shi. Shi yasa kake ganin idan mutum ya mutu a zo a yi ta tafka rigima, saboda ba wasiya, saboda ba wasiya. Idan na rubuta wasiya na ce makaranta ta kaza, duk ran da bani nan wane ya ci gaba da gudanar da makarantar, akwai wata rigima? Babu. Amma komai an bar shi a buɗe. Saboda haka abubuwa da yawa sai su yi ta tasowa. Wani in ka mutu ka dan bar wani abu, dan abun masarufi, ya ce to shi zai riƙe 'ya'yanka, bari ya kwashe su saboda ya karɓi kuɗin. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To wasiya abu ne mai kyau. Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, yana da kyau ya kyautata al'amarin wasiya. Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo shi a farkon Ahkamul Jana'iz game da abin da ya shafi wasiya, musamman abin da ya shafi bashi da irin ababen da ka san akwai rigingimu da za su iya tasowa a kai. Ba haka muka yi da ɗaya daga cikin yan uwa ɗan agajinmu da Allah mai rasuwa ba? An zo an buga tanti za a yi zaman makoki, sai ga wasiyarsa ya ce bayi so, bayi so, bayi so. Shikenan na zo na tsaya na ce jama'a, ya ce bayi so, a watsi. Shikenan sai aka naɗa tanti. To yanzu in ba don ya yi wasiya ba, ba sai a yi ta rigima da mutane ba? Wani dan uwansa kawai sai zo ya ce a'a, kaza kaza kaza. To shi ya ce bayi so, in ya mutu kar a yi. Ba magana ya kare ba? Wasiya tana da kyau, wasiya tana da kyau. A tsayin abubuwa da za su iya tasowa kake nufatan su, kake tinkaran su, to haka akan gaya wa mamaci lokacin da aka ga al'amurra sun taso, in yana da wani abu da yake so ya yi wasiya a babi na shawara, sai a bashi ya yi wasiya. A kuma nuna mishi cewa don an ce ka yi wasiya ba shi ke nuna cewa da ka mutu ba. Asali ma wasiyar ya kamata ko lafiyan ka kalau ma ka yi ta, amma dai yanzu tunasarwa ne, ta iya yiwuwa ma ka riga ka yi wasiyoyinka. Haka ne ko ba haka ba? Ganin Malam Mahmud muna tare da shi, ɗaya daga cikin 'yan uwa da Allah ya yi wa rasuwa. Lokacin da ya zo rasuwa bani nan, yana wata jiha ne. Mun je ta'aziyyar ne, ya bar wasiya, ya ce yana so in har ya mutu in riƙe mishi ɗansa wani. Shi kenan daga wajen ta'aziyyar muka sa shi a mota muka taho da shi. Tun da ya yi wasiya, ko wani babba da ya zo ya isa ya ce ba za a yi ba? To duk irin waɗannan abubuwan suna kyautatawa, tare da cewa akwai waɗanda sun san wasiyar, sun san wasiyar, amma da gangan da su taka. To amma dai abin da suka takan ai yana kansu. Duk wanda ya canza wasiyar da wani mamaci yayi, kuma wasiyar ba ta saba wa shari'a ba, to ya ja ma kansa fitina, ya ja ma kanshi fitina. Jama'a mun fahimta? To ba a amincewa game da azaba. Duk hanyar da za ka bi ka nemi taimakon Allah, ka kuɓuta wa azabar Allah, ka nemi taimakon Allah, ka samu aminta daga azaba. Amma kar ka yadda ka sallama mata, kar ka yadda ka mika wuya ma azabar Allah. Inna azabar rabbihim ghairu ma'mun. Azabar ubangijinsu ba a bar amincewa ba ne mutum ya ce shi ya yadda.
Ka san akwai wanda za a ja mishi Allah ya sai ce akwai wani ma a ƙaro. Yana faruwa ko bai faruwa? Eh, wannan isgili ne. Isgili ne. To Allah ya tsare mu. Allah ya ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, suna tsorace game da azabar Allah. Ko yaushe ka tuna ya zama kana razana, kana firgita, hakan zai dada maka imani, hakan zai dada maka aiki, zai zaburar da kai zuwa ga ayyukan alkhairi. Hakan zai zaburar da kai zuwa ga ayyukan alkhairi, zai dada maka imani. Duk lokacin da ka tuna zaka ga to ai aikinka ya kasa, ya kamata ka tashi ka tsaya ka ƙara aiki. To sai kaga kullum kana ƙara aiki, kana ƙara aiki. To amma in har ka aminta, to sai kaga kai ma kaman kawai aiku ne ma dama daman. Kasan daga ran da kaga mutum ya fara ganin wai su ne dama dama, to a lokacin ya faɗa matsala. Eh, shi yana ganin to ai yanzu yadda duniya ta lalace, ai mu ne ma dama dama. Eh, ka tashi kai aiki. To balle wanda kuma shi ba ma dama daman yake gani ba, kai ma zai baka aljanna. Eh, suna nan, suna nan. Eh, shi zai iya ma gafarta maka ma ta kaddama min zambika wa ma ta akkara. Ba ku ga wani dan makba da 'yan sati biyu ukun nan ake yada su ba, na wani sharifi, ina jin da ya zo daga Morocco ko? Ina jin Kano a ya zo shi watakila. Eh, ana yadawa. Wai su sharifai, wai yanzu yadda kuke nan ɗin nan, duk ya ɗauke zunubanku sai ya je ya wanke. Alƙur'an ƙarya ne. Wallahi zunubai shi ma yana fama da nashi. Wai kuma idan ka gansu ranar Litinin, wai annabi ka gani. Amma dai wannan ko a fim aka shirya, kai ai za ka yi dariyan cewa ƙarya ne. Ka zo ka kalli idon mutane, ga alkur'ani a gabansu, ga hadisi a gabansu. Ka ce wai wani kawai in ya shigo ya ɗauke zunubansu, wai zai je ya wanke. Haka ne.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع إلى مثقلة وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى.
Tada'u musqalatun ila himliha.
إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce wala taziru waziratun wuzira ukura, wata rai ba ta iya ɗaukar laifuffukan wata, kowa ita za ta ɗauki nata a cikin Alƙur'ani. Wala taziru waziratun wuzira ukura, wata rai mai laifi bata isa ta ɗauke ma wata rai ta ɗauki laifin wata ba. Allah sai ya ce wa in tada'u muthqalatun ila himliha, inda wadda aka nauyayar da kayan laifuffukanta aka ɗora mata zunubanta za ta yi kira ila himliha, cewa wani ya zo ya taimake ta ya ɗauka mata wani abu a kayan laifuffukanta, la yuhmal minhu shay'un, ba wadda zai ɗauki wani abu na laifuffukanta, walau kana za qurba, ko ɗan uwa ne mafi kusanci. Allah ya ce babu. Allah ya ce babu. Eh, kuma ka duba rashin adalcin mutanen nan. Yana ɗiban zunuban mutane yana wankewa. Ni yanzu in an ban dama in ɗebi zunuban mutane na wanke, wallahi har waɗanda ba su so na zan je in wanke musu nasu. To me shi kenan, sai ku yi ta wankewa mutane kawai. Yadda ya tara ku a ɗaki ya wanke muku, ya tafi kasuwa ma ya wanke musu, ya tafi wancan ma'aikatan ma ya wanke musu, tunda dai an ba shi dama ya wanke, ya za a yi ya je ya zauna a falo? Ai ya zagara kawai ya ta wanke wa mutane. Ba yi wanke komai, zuki ta mallami. Yawa, ba yi wanke komai. Yawa, ka tsaya ka yi istighfari, ka tuba, ka koma zuwa ga Allah, ka nemi Allah gafaran zunubanka. Amma kar ka yadda ka zauna wai wani zai zo shi ya nemi zunubanka ya je ya wanke maka. Yawa. Allah ya samu dace.
A ya ɗibi zunubin ke je wanke. Wai ba akwai wanda shi saboda yana gafartawa ma in ka je neman gafaran zai ce kai baka ji, yanzu kai baka da aiki sai bin mata kaza kaza kaza, amma faɗa ta tashi an yafe ka. Wai ka tashi ka tafi an yafe ka. Ai ka biye ma wannan tatsuniyar zaka ga bacin rai. Yawa, ka tuba ka koma zuwa ga Allah ka nemi gafaran zunubanka. A yanzu ba gashi muna maganan ku dariya ma kuke saboda kuna ganin abun ma bai ma dace ba. To yanzu wani ji yake kamar zai mutu, zai zauna ma ya mana raddi na musamman don tabbatar da wannan abun haka ne. Allah ya sauke. Shekaran jiya muna ta magana ran Juma'a akan maulidi maulidi. Ka san yanzu iya rigimar maulidi mai rage. Duk sauran an kwakwace su. Sai dan waɗannan burbuɗi burbuɗin da suka rage. Yanzu ba wani abu da ɗan bidi'a yake ya rage a hannun shi saura maulidi. Irin waɗannan kan dama ai an wuce su. An wuce su. Kawai inda an same ka kanka a kife ne za a je a kifa ka abu nan ɗinka. Yanzu wani ya zo anguwan nan ya ce zai kafa wa'azi, ya ce ya zo zai kwashe zunuban mutanen anguwan nan ya je zo ya wanke. Ko 'yan shaye-shaye za su yi da wannan magana? Ko 'yan shaye-shaye ba za su yi da. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun. Allah ya ce kuma su ne waɗanda game da farjojinsu Allah ya ce suna tsarewa. Ba sa zina, ba sa zina. Wallazina hum li furujihim hafizun. Yana daga cikin taimako na Allah da bawa zai samu, nasara a rayuwa da bawa zai samu, ya samu Allah ya tsare shi daga alfashi. Wallazina hum li furujihim hafizun. Allah ya ce suna tsare farjojinsu iyakar tsarewa, ba sa zina, ba sa luwaɗi, ba sa afka ma alfashi. Zina babbar musifa ce. Duk irin waɗannan ababa da kake gani na annoba, cututtuka da sauransu, sos na waɗannan miyagun ayyuka, annabi ya ce alfasha. Alfasha. Ka'abu yake cewa idan ka ga ruwan sama ya ɗauke, ba ruwa, fari ya tinkari al'umma, ya ce karkara ba ɗayan biyu, an fara durmuƙyal akan fitar da zakka. In ka ga ruwan sama an fara fari, ba ruwa ba ruwa, ya ce to jama'a sun fara hana zakka. Ya ce in ka ga yaƙe-yaƙe an fara cire takwabi ana kai farmaki, ya ce an yi wasa da hukuncin Allah. Ya ce in ka ga annoba ta addabi al'umma, ya ce karkara ba ɗayan biyu, zina ta yaɗu a cikin mutane. Hadisin Abdullahi dan Umar, al-Imam Ibn Majah ya fi hadisin, Malam Albani ya inganta hadisi. Annabi ya ce ya ma'ashar al-muhajirin khamsun idza butulitum bihinna, sai ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Ya ce akwai waɗansu abubuwa biyar idan aka jarabce ku da su, sai ya ce ina neman tsari a gun Allah an tudrikuhunna, kar ku riski waɗannan abubuwa biyar, kar ku samu kanku a cikin waɗannan abubuwa biyar. Amin. Sai ce lam tazharil fahishatu fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha Illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Yace alfasha ba za ta taba yaɗuwa ba. Lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qat. Alfasha ba za ta taba bayyana a cikin waɗansu mutane daɗai ba, hatta yu'linu biha, har kuma su bayyanar da alfasha. Illa fasha fihim ta'un, face annoba ta fantsama a kansu. Eh, annoba ta fantsama a kansu. Wal auja'u allati lam takun madat, da kuma cututtuka irin waɗanda ba su shuɗe a shekarun baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin magabatansu da suka wuce a baya, ba su san irin waɗannan cututtukan ba. Yace za ta fantsama a cikin wannan al'umma da alfasha ta bayyana a cikinta, har kuma suka bayyanar da alfasha. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Muhammadu manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa sallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah ne. In dai alfasha za a yi zina, harkar luwaɗi zai bayyana a cikin mutane, ya ce ku jira annoba, ku jira cututtukan da magabatanku ba su san waɗannan cututtukan ba. Gashi nan, gashi nan, gashi nan. Ikon Allah. Ka duba runduna irin ta Allah. Wani ƙwayan cuta ne wadda ido ba zai iya ganin shi, amma ya gagari kowa. Shekaran jiya shugaban Amurka ma ya ce a koma ga Allah. Shekaran jiya shugaban Amurka ma ya ce a koma ga Allah. Ba fa wani abu ne kamar jirgin sama ko jirgin ƙasa ba, wani abu ne da natural ƙwayan ido bai isa ya gan shi ba don ƙanƙantarsa. Amma yanzu ya rufe tunanin galibin duniya. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. To wallahi sai komawa zuwa ga Allah. Sai komawa zuwa ga Allah.
ففروا إلى الله.
Fafirru ila Allah.
إني لكم منه نذير مبين.
Allah ya ce in kaga wata danja tana kamawa, fafirru ila Allah. Allah ya ce ku gudu ku koma zuwa ga Allah. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u.
لولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa lokacin da bala'i da azabar mu ta tinkaro su, ta zo musu, Allah ya ce ba su kaskantar da kai sun koma zuwa ga Allah ba. Walakin kasat qulubuhum, Allah ya ce sai dai zuciyarsu ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan ya kayatar musu da miyagun ayyukansu wanda suke aikatawa. Wani lokaci an yi irin wannan maganan game da wata masifa ta kwalara da ta afka ma waɗansu jihohi. Sai wani ɗan boko ya fito yana cewa sabon Allah ne, yaya ba a kwalara a Amurka? In dai sabon Allah ne, yaya ba? Oh, Allahu akbar. Ka san matsalar ɗan boko in bai san addini ba, shi hukuncin Allah ma da tunaninsa yake aunawa. Haka ne, idan ɗan boko bai san addini ba, shi yakan ɗauka komi zai auno shi ne da iliminsa. Addini fa ilimin Allah ne. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون.
Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah. Addini Allah ya ce an shar'anta shi ne bisa ilimin Allah. Akwai wanda ya isa ya ce shi zai iya hada calculation ɗinsa da na Allah? To shi tunda an ce annoba tana sabon Allah na kawo annoba, kuma an yi maganan waɗannan annoba da suka zo a koma zuwa ga Allah, to shi sai ya ga ai can ana sabon Allah yayi ba a yi ba. Shi a tunaninsa irin annoban waɗannan wancan ma in sun saba ma Allah annoban ɗaya da a musu. Kaga ai saboda bai san Allah ba ne. Inda ya san waye Allah, ai ko aboki da aboki ne, ko aboki da aboki ne, a ce duka biyu ɗan iska ne kuma mazinata ne dukansu, to wannan yakan yi zina biyar a rana ɗaya, wannan huɗu. In Allah ya zo tozarta mai biyar ɗin daban da na mai huɗu. Kowa ana mishi ne daidai mudunsa. Saboda haka ba lallai iskancin waɗancan in an tashi musu ukuba a musu ukubar irin waɗannan ba. Baka jin a wani waje sai ka ji kawai wata gobara ta tashi mai wuta, ka ji an ce Katarina ta bullo ana kaza kaza. To ku kuma an muku irin wannan ne? Ai ku daidai da ku din su kwalara.
Mun gode wa Allah haka.
Haka ne ko ba haka ba? Ka ji wani bala'i ya taso, kowa shi Allah kai al'umma ɗaya ma, al'umma ɗaya ma mutanen Annabi Musa ya ce wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Kuma lokacin da Allah ya zo turo musu annoban, in sun tashi rashin arzikin sabon Allah, idan suka yi wannan batch in ya ƙare suka koma, to idan ya zo sako musu annoba ta biyun ba irin ta farkon yake turo musu ba. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Kaga dai mutane ɗaya ne, amma fajircin da suke yi na warware alƙawurra da suka yi da Annabi Musa akan da su bi Allah, to duk lokacin da suka warware, in Allah ya zo sako musu wata annoba sai ya sako musu yayar wacce ta wuce. Fa arsalna alaihim tufan wal jarada tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama. Allah ya ce ayatin mufassalat. Jama'a ni muna fahimta? Saboda kar ka ce wai waɗannan in sun yi sabon Allah aka musu azaba da kaza, to na can ma in sun yi irin ta da a musu. A'a, rashin sanin Allah ne kawai da baka yi ba. Shi ba haka yake yi ba. Yanzu baka ga al'ummomin da ya halakar da su ba? Yanzu irin abin da aka ma Samudawa shi ya ma Adawa? Irin abin da ya ma Adawa shi ya ma mutanen Annabi Ludu? Irin abin da aka ma mutanen Annabi Ludu shi aka ma mutanen Annabi Nuhu? To haka in da a yi uquba wa mutanenmu a nan saboda sabon Allah, ba lalle ya zama irinsa da a yi wa mutanen Amurka ko Ingila ba. Jama'a mun fahimta? Sabon Allah ne, ko mutane su tuba su koma zuwa ga Allah, ko kuma su yi ta haɗuwa da bacin zuciya. In ba ku ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ku ne? Babu. In ba mu ji tsoron Allah ba, Allah ba zai ji tsoron mu ba. In kuma ka ɗauka akwai wata dabara da za ta warware matsalan, ku je ku gwada dabara. In dai akwai wata dabara, in dai akwai wata dabara, ku gwada dabara. Duk wata dabara tana ci ne bayan an tuba an koma ga Allah. Jama'a mun fahimta? Amma in dai aka ce ba da a bi Allah ba, to kuma duniyan ai ta Allah ce. Sai yadda ya so. Shi kuma Allah, da yawa daga cikin malamai sukan ce idan wanda ya san shi ya saba mishi da gangan, to in ya tashi maganin ka sai ya haɗa ka da wanda bai san shi ba. Eh, in kai da ka san shi ka saba mishi da gangan, to.
To in zai magance matsalar ka sai ya haɗa ka da wadda bai san shi.
Ya ma yadda akwai shi.
Eh, ya yadda akwai shi.
Ba mutunci kenan.
A wanda ya san Allah ne ai zai sassauta maka. Aka ce kayi laifi kuma sai aka dubi wani babban malami aka ce shine zai mahukunci, ai zai tausaya maka. Amma aka haɗa ka da wani mafol ɗan shaye-shaye, kaga ai shi zai maganin ka da kyau. Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda game da farjojinsu suke tsarewa, ba su zina. Allah ya tsare mu daga zina. Allah ya tsare mu daga zina. Illa ala azwajihim, Allah ce ba su biyan bukatansu sai ga matansu. Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da damar su ta mallaka da kuyanginsu. Fa innahum ghairu malumin. Allah ce to waɗanda su a nan suka takaita, Allah ce waɗannan ba abin zargi ba ne. Baya zina, baya zina. Biyan bukatansa ya takaita ga matarsa ko kuyangarsa wadda Allah ya halatta. Ita kuma mace ba ta biyan bukatanta sai da mijin aurenta. Wadda haka yake, Allah ya ce su ba abin zargi ba. Allah ya ce fa manibtaga wara a zalika, duk wanda ya nemi wata hanya wajen haka na biyan bukatarsa, ya fada harkan zina ko harkar luwaɗi ko ta fada harkar maɗigo, Allah ce fa ulaika humul adun. Allah ce to waɗannan su ne 'yan ta'adda waɗanda suke ƙetare iyaka, wanda sun wuce haddi, sun ƙetare dokokin Allah, sun ƙetare dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to kuma su jira abin da zai biyo bayan mummunan aikinsu. Allah ya sa mu dace. Jama'a sai mu kwana anan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fasubhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Komai muku.